Kaga Allah ya kare manzo Allah da me? Gizo gizo. Da haka in kuka taru, kuka yi taron dangi a bisa wani wanda ya taba kima da alfarma ta manzo Allah, kuka ba shi kariya a nan duniya, to akwai farin dina ta Allah wanda yake ba mutane ba. Idan Allah ya ga dama da gizo gizo sai ya maganin, idan Allah ya ga dama sai ya sauka maka da cuta. Kaga wannan runduna ce wanda ba wanda ya kare ka. Akwai wasu mutane guda biyar wanda suka fitar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ya musu addu'a, kowanne Allah ya dinka damƙarsa da ciwo ɗaya bayan ɗaya, kowanne sai da mutu. To saboda haka duk lokacin da aka taɓa manzon Allah, to Allah shi yake kare manzon Allah. Allah ne ya gaya mana cewa inna kafainakal mustahzi'ina. Saboda haka Allah shi yake kare manzon Allah. Illa tansuru faqad nasarahu Allah. In ma baka taimaki manzon Allah ba, to Allah dama ya taimake shi. Allah kuma yake gaya maka inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa sahibul mu'minin wal malaikatu ba'da zalika zahir. Saboda haka Allah ne kare manzo Allah ne a duk inda yake. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya shiga wannan kogo, sai na maka ya dinga ɗaukan tufafinsa yana yagawa, duk wata ƙofa sai ya toshe, duk wata ƙofa sai ya toshe, sai ƙwaya ɗaya ita ce bai samu abin da zai toshe da tufafinsa ba, sai ya sa kafarsa mai albarka sai ya toshe wannan ƙofar. Mucijiya ce ta jiyo ƙanshin jikin manzon Allah, ta yi nufin da zai samu rai a cikin manzon Allah, sai ta kuma an tokare ta. Da haka sai ta dinga sara sai na baka har ya zamanto ya yi hawaye, shi kuma ba zai iya tashin manzon Allah ba, har sai da ma'aikin Allah ya farka, hawayen sai da kan kuma shi manzon Allah. Annabi ya tashi janye kafarsa, sai wannan macijiya ta wuce ta bugi shi manzon Allah ta koma ta samu wannan albarka. Kaga ita ma ta san kima da daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka dukkan abubuwan halitta sun san manzon Allah. Nana Aisha take ba mu labarin cewa in annabi sama ya wuce wajen wata bishiya ko wani dutse, sai sun ce da shi assalamu alaikum ya rasulullahi. Sannan sai yake cewa wasalahu wa hanna juz'un ilai wa qalahu wadda babu. Sun rabu da manzon Allah, sai ya zama to yau ga kututturen dabino ya yi kuka don shauƙin rabuwarsa da annabi, don baƙin cikin annabi ya rabu da shi. Kututturen dabino da manzon Allah yake hawa kai ya huɗu ba, aka yi masa mimbari da katako, sai dai na hawarsa. A wannan yinin sai ga wannan kututturen dabinin yana gunki yana kuka saboda me? Baƙin cikin annabi ya rabu da shi. A ga manzo Allah, ma'aikin Allah ya yi daba shi, ya ce da kake buƙata? Kana buƙatar da dawo da dasa ka dawo sabo, ko kuma kana buƙatar ka zama to a cikin aljanna za kuma fito da kai? Yace ya Rasulullahi, na zaba a cikin aljanna. Ma'aikin Allah ya ce to a haka raji abin shi. Kaga kututturen dabino, Allah ya nuna masa kima na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ɗan uwa, mu riƙe waɗannan littattafai wanda suke na yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu riƙe littattafan da muke karantawa a soro, a nan za ka samu daraja da kima na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan mu san a wajen wa za mu karatu. Yaran da suke zuwa makaranta, wace makaranta suke zuwa, ya ke karantawa? Galibi kawai ana tura yara makaranta ne kawai daga an iya karatun Qur'ani a tura su. Dole ya zamanto ka san wace makaranta yaran ka suke zuwa. Annabi abin da ya gaya mana cewa ubbubu auladakum ala salasi kilas salim hubbu nabiyikum hubbu ahlati wa qira'atul qur'ani. Ku daga zai yanku abu sabuwa guda uku. Na farko, san annabi shine na farko. Duk makarantar da ya zamanto akwai alamar irin wayannan ɗabi'u, to kar ka sa yaran ka ciki. Wanda suke kawo farmaki zuwa ga daraja ta maza sama, saboda kar ka sa yaran ka ciki. Kuma kullum suna cewa wai wannan abin shine tauhidi. Ya zama to taɓa yadda manzo Allah shi tauhidi, to Allah wajen wannan tauhidin. Allah ya kare mu, Allah ya ƙara mana wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Zan takaita nan, lokacin sallah kusa. Abinda muka daɗe, Allah Ubangiji ya mu ladansa, wanda muka kashe kuma Allah Ubangiji ya fi mana, Allah ya bai mana.
To alhamdulillah, kowa ya buɗe baki akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ka ji shi zarto, sai ya ƙara faranta mana ya kuma ƙara sa mana nishaɗi. Ba wata magana wacce take ainihin wacce za ka ji ta a babbaɗe. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna son mu tashi ƙarfe 9, amma dai duk da haka muna da manyan malamai.
Akwai Halifa Malam Mukhtar, an zo gida da kuma ya gana gida ya kashe aku. Sannan kuma ga Dr. Ali Tamasi, mataimakin shugaban makarantar legal kuma ɗan majalisar shura ta Kano, kuma sannan kakakinta mai faɗa a ji. Saboda haka shi ma za mu ba shi. Ta ɗariƙar Tijjaniya ko ba ta jihar Kano ba. To, amma yana gida ne an ce majalisar shura kuma kakakinta, yana ganin lada iya a ce ta Kano ko ba ta Kano ba, ai ƙwaya ɗaya ce. Saboda haka duk shara kuma tabi'ai ne gare ta. Saboda haka ta ina zan fara ne? Bari fara ta dama, in ya so sai mu hihita mu da shi misko. To akan wannan suna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والإمام المرسلين سيدنا مولانا محمد الفاتح الحاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah da wannan taruka da wannan kwamiti zan ce ko ƙungiya mai taken Annabiyu Auladul Mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi cancanta ga mu'minai da karin kansu. Wato duk wanda ka ga baya wannan abin, to shi ma a ransa yana jin shi ba mu'mini ba ne. Amma in ka yarda da mu'mini, to annabiyu auladul mu'minina min anfusihim. Idan jira kake sai an taɓa ƙungiyarka ka fito kai ta zage-zage, to annabiyu min auladul mu'minina min anfusihim. In kana jira sai an taɓa babanka ko babarka, annabiyu auladul mu'minina min anfusihim. To saboda wannan shi ne abin da waɗannan zaman namu suke haskawa. Dakta da ya tashi, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri. Akwai shubha da ake shigarwa don a cusa wa mutane kiyayya da rage martaba ta manzon Allah. A yi amfani da wata kalma da sunan karatu. Ka ce ai wannan abin don an ce babu shi bai rage wa annabi kuma ya san shi yake in bai rage ba ne ne magana. Inda shi da rashin ta babu ne da ilimin magana. Amma sai an ce a'a, ai dan an yi kaza, dan an yi kaza, wannan wallahi rage darajar ne a gaban su. Abin da ya sa ma mu ake yin wannan taruka, musamman a irin wannan zawiya, wallahi ba dan manya ake yi ba, ana yin wannan abin ne don matasa. Yanzu da lafiyar da ya shiga cikin social media nan, ka ji da sunan malinta mutum ya ja nassi ya keta mutuncin annabi. Ni ɗin nan an ki kira wani a waya, wasu ma ba a garin nan ba. Wajen Allah aka maka Allah, wai dama annabi ba kaza ba kaza, yanzu nan na ji wani a cikin social media ya faɗa. Idan ba a irin wannan taron, ba a irin waɗannan lecture, ana sakin damar, to fa ba a san iya inda ɓannan da take zuwa ba, ba a san iya inda za a je ba. Yanzu a ce a ja magana a ce wai da zagi da halaka da mutuwa da wafati duk ɗaya ne, so ake a tattaro a kai su kan annabi. Jama'a, dan Allah wannan abin ya zai yi? To kamar yadda yanzu na ji malam ya faɗa, a'a, uwarka ce halakakkiya, ubanka ne halakakke, kuma kai ma za ka halaka, sai ka haɗa fassara duk da ka baka ka ɗauka. Amma da ƙarshe ina ƙara kira wannan kiyaye kanmu. Shi sha'anin annabi in an faɗi shi, to kai da kanka ka nemo wa kanka alheri cikin zaman lafiya. Iyalan annabi ba a zamanin sahabbai masu darajar aka yaɗa maganganu da aka jefe ta da ƙazafi. Allah faɗan da yi cewa in tala qawluhu bi alsinatikum, ku tuna lokacin da kuke cafan zancen mana da harsunan ku, Wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun, kuna faɗa da bakunan ku abin da ba ku da sani a kai. Allah ce wa tahsibunahu hayyinan, da ta kuke abin da kai ko wa huwa inda Allah azim. Laula in sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha. Me yasa san da kuka yi magana ba ku ce bai dace akan yi magana a cikin wannan ba? Ku ce subhanaka hadha buhtanun azim, ku ce tsarki ya tabbata gare ka. Kan wannan ƙarya ce, ƙatuwar ƙarya duka tamanni. Wannan karatun da yake koya mana, duk abin da aka shafe shi na da martaba wajen annabi, daga zai ka ce ƙarya ne. Wannan shi ne Allah ya nuna mana kuma ya kishi kuma Allah wa anta takunu misli abadan in kuntum. Allah ce ina zan kun da ba kan ku sake komawa irin wannan har to me irin wannan lokacin ne da za a sake siffanta daraja wannan wato shakhsiya al-muqaddasa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ce malami ya ambato dabbobin su awaki, in ban da renin hankali yanzu ko aran ne ka fitar da shi ka ce abin sa kamar na akuya, akuya dama ana mata kaciya ne haka take. To ka ce irin haka kuma suka ce ka yaɓa ka kashi cikin aljanna. To ya kamata daga cin wannan mu ce subhanaka hadha buhtanun azim, kuma mu ce wannan abin ƙarya ne. Shi annabi girmama shi ake ba sai da nafsi ba. Hadisi ku zauna ɗin nan wanda lokacin da ana karɓar wahayi da annabi sallallahu alaihi wasallam, ana haɗa alqur'ani, shi ku zauna ya zo da laqad ja'akum. Wannan laqad ja'akum din da ya zo da ita, ai ta aka sai ya zo da shi da ya ce ruwan da shi da kuma su ashabban sun kaddar cewa sun dora dokar sai mutum biyu ne za su shaida a karɓa. Ya faɗa, ya faɗa, ga ta to mun gani ga annabi yana faɗa ma bai ce mana qur'ani ba ne. Wannan magana ba matan maulidi ba ne suka kirkire ta, ba Shehu Ibrahim ba ne ya kawo a cikin diwani, ba Shehu Tijjani ba ne a cikin Jawahirul Ma'ani, ba shi da Abdul Qadir ba ne ya kawo a cikin littattafansa. A'a, hadisi ne, kuma malaman tafsiri sun rubuta aka bi da gagaye sama da shekara 1000 cewa wani mutum ne suka ciniki da annabi, ya zo ya riƙa rigar annabi, yana sai ka biya ni, annabi yana na biya ka. Shi ko mutum yana da wannan sahabi ya ce kai saka shi mana, sai annabi ya ce na sai ce bai biya ba, kai shaida ne. Sai mutum ya bani a'a, ai kakkai shaidar da ba ta nan. Sai kuma wai a annabin bai yi wannan hukuncin shaida shi ne dan annabin ma'aikin Allah ba ne. Saboda kowa da shi wannan da yake annabi kai ne shaida, sai ce a ba ni ba shaida ba ne ba. Wace ne duk Allah zai kuma ta riga ta zo, ni ba shi ku zama bai ce kai dan uban ku saka shi. Ce kai shaida, sai ce ni ne shaida. Kai ne shaida, eh. To sannan sauran sabon to ga shaida, ga shaida. Abin da tana ce amma har shahid din bayan ya gaba ne ce kai ya aka cinikin da ba a yi gaban ka ba, baka san yadda aka yi ba, kuma ka ce kana shaida. Ce hawa ya rasu lallai, ai na gama yi maka shaida tun da Allah ya aiko ka na yadda da kun wannan ɗin banza zai faɗi magana a kanka in yarda da shi, wallahi ba za ka taɓa yi ba. Ya tsarkake annabi ce a ko kai kun ga wannan shi kaɗai yau a matsayin mutum biyu yake. To daga yau duk wani soja da ya kawo magana ka nan ka ce ƙarya ne, to a matsayin mutum biyu ma za ka tashi, domin shi annabi kawai ƙarya da darajarsa ake nema a kowace magana. Allah ka taimake mu, wanda suka shi taro Allah ya saka mu da alheri. Duk masu girmama annabi Allah ya girmama su, masu kaskanta annabi Allah ka kaskanta su, masoya annabi Allah ka taimake su, makiya annabi da masu gaya mai magana da masu taimako wanda suka gaya masa wani Allah ka tsine musu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Dama na ce ba za a yi yar gida, tunda an zo ba za mu ƙyale shi ba sai mun dan lakata mun mora. Wani ƙarin bayani da ya kamata yan uwa su gane su sani, tunda muke ganin wannan ake cewa yan izala, to a wannan mas'alar fa ya kamata mu yi tiyata mai adalci kuma ce siffar mu ce. Izala Jos fa ba ruwanta da wannan harkar da suke. Izala Jos ba ruwanta da wannan harkar da ake, domin shugabanta ɗan Bici ya yi jawabi, Ya ce wannan matsala ba ta da amfani ga mai karantarwa, ba ta da amfani ga wanda ake karantarwa. Ya kamata ku ahalin sunna a faɗarsa mu gyara usulubin da'awar mu, ba daidai ba ne. Ya ce ku ɗalibai, sai na ce gobe maudu'in mu na karatu shine kowa za a faɗi yadda aka yi wa mahaifinsa kaciya, shi ne karatun mu na gobe. Ya ce a maza duk kun haɗa fuska ba ku ji daɗi ba. To idan ku ba ka so a sa karatu ana karanta yadda aka yi wa babanka kaciya, to saboda me ke za ka dinga ambatar kaciyar ma'aiki sallallahu? Wannan abu ya yi muni. To kaga wannan ai baya cikin waccan izala. Sai izala ta biyu ita ce izala Kaduna, ba fata cikin wannan saboda ɗayan gane. Sai ne ta biyu, to sai a cikin wannan saboda ka sai ta Kaduna ka cire, sai in ce maka tsirarin yan Madina ɗalibai da suka dawo su ne suke kira kansa salafiya, su ne suke kira kansa ahli sunna, wasu yara masu ƙananan shekaru ɗayan gane wanda suke kiran kansu wai wane ne lalle da cewa ce ne da aka ahli sunna waye waye haka. Su ne suka je ofishin sakataren gwamnatin nan, su ne suka yi press conference wanda suka kare da deputy gwamnan nan, su ne su ne. To yanzu in banda wannan tsiya da wasali ƙasa sunanta tsi, a kalli da Tijjani a ce wai ahli sunna, mu za a kalla ce wani ba ahli sunna ba. Tun kafin a haifi uwar barbela a sa'o sa gudu uwar barbela a barbela wannan gaba ɗaya sadala ake ko sadala ake ba. Lokacin da gausu ya yi sai ce mafi inganci shine kabari, shine ya dace da sunna sahihiya. Dandana ahlul faidati muka juya muka dani, aka dinga azabtar da mu, aka dinga wahal da mu. An cuci ɗan faida a ƙasashen Sokoto, tana Sokoto ƙwaya ɗaya. Kuma haka zai za mu fasa ƙwai, haka Sardauna ya zalunci ahlul faidati. Mu ba shi da mutunci a idan saboda irin azabtar da yawa iyayen da kakanni. A yi mata kusan tarihi a dinga bankana. A yan gane macuci ne na ahlul faidati, da shi aka hada ta da sarki Halifa, sarki Sunusi, saboda wani dalili. Shi ne shi Ibrahim ya ce idan an cire ka a wata jama'a, to na dawo da kai wata jama'a tawa. Kuma mu ne za a ga wasu ba shi ne da Jaki ne ko wani littafi hoton gausu ya yi kamar rafa'ul malam amma abu da zarafa a wanka lafi sai bil anam sai sai ce Ibrahim ai irin sun kara a shi zan kai kira irin mu ne, ai littafin ma irin namu ne, ai komai da komai na sunna ne. Wai shi a lokacin ya gano shi ne ahli sunnati ne. Suwa aka yi rigimar sadakar uku, sadakar bakwai, sadakar 40? Ahalin faidati suka ce duk wannan bid'a ne. Suwaye aka yi rigima da su akan sunna? An gama sallar jana'iza a ƙara tsayawa a ƙara addu'a, idan an binne a ƙara addu'a. Malaman faida suka ce duk bid'a ce, ita kanta sallar ita ce addu'a. Saboda haka mun yi sallar wani babban malami a Darma, sai Ismail Halifa ya zo a ‘yan mota aka yi sallar, sai ma Nasiru Kabara ya zo, aka gama sallar nan sai salatu goma ne wani ya sai Ismail Halifa kawai sai bi, kawai sai ɗau hanyar gaba bi, duk sai muka miƙe muka bi shi, saboda wannan addu'ar bid'a ce. Wannan gidan faidan ma kana masa wannan karatu ma sai ya kuma wani sabon karatu kuke ba. To saboda haka malaman da ne suke yaƙi da bid'a, malaman da ne da shugabannin suka kafa sunna fara da ce duka ɗana kafin lokacin da ake jan mutane a doki, ake dama taba gari a buɗe bakin ahlul faidati a samar, lokacin da ba a auren ɗan ɗan ƙabalu ya gane. To duk bayan mun sha gwagwarmaya wajen kafa sunna, sai ne zai kalle mu cewa shi ne ahli sunna. Ballantana kuma sai ka ji cewa an ce ahli sunna, sai ka ji ba kai ba ne. A su dai ahli izala ko ahli ƙungiya. Kuma kullum muna ganin ko kuke tanazuli, ko kuke barin fatoyin ku na da, ko muna kan a yadda muke. Kun ce ka abi mu sallah, kun dawo kun yi fatawa kun ce ya halatta a biyu.
Kun ce ka aure 'ya'yanmu, kun dawo kun yi fita kun ce za a iya aura. An ce ka a ci yankan ba a raba mahauta, kun dawo kun ce ya halatta a ci. Kun ce ka a binne tare a makabarta, kun ce a binne tare. Ha to an ce ba zan canji ko ko da dinga jiwa ba. Eh, to alayi halin mu da muke ɗariƙan nan, wace fatawa muka canja? Ko mu addinin mu, kamar da Malam Faruk da Dakta ya faɗa ɗazu, babu zage-zage. Inda za a ce ga doka daga yau zuwa baɗi rana ta yau, kada kowa ya zagi kowa a wani, waye addini sai ba ko aka ce kada ka zagi kowa, ya shafi ya shafi ko ne, ya shafi wazifarka, ya shafi muke yin jima'arka. Amma aka ce kada ɗan izala ya busa lasifika ya fuki kowa, akwai addinin sa. Idan daidai ne idan kuka ce addinin zagi ne da suka addinin su. Eh, to saboda haka yanzu ma maulidi ai a Maka ake yi, kuma yanzu maulidi a Madina ana yi, a Maka ana yi. Kuma yanzu Salmanu ya ce ya daina ba da kuɗin da'awa, ko ba haka ba? Bari a sha romo. Kuma in ban da rashin mutunci da rashin kirki da rashin adalci, ba inda ɗan izala zai zagi sai Tijjani. Babu abin zaga ne a Ƙadiriya ko ba sai ko kun gane haka? Mu suka sa gaba fa saboda hassada. To kwalelan ku, Shehu Usman dan Fodiyo da Ƙadire ne, Shehu Abdullahi Gwandu da Ƙadire ne, Shehu Muhammadu Bello da Ƙadire ne. Duk da an ce lokacin zuwa Umaru Futi ya dawo Tijjaniya, aka kawo batika fa ni'ma man ja'a bi nahwi huta la lawa kala yuridu an ya huta. Amma ni Shehu Atiku ya ce ga ya ƙyale wancan ahalin lahi ne a tsofanci ki Allah ta sai mu ce haɗa mu da ma'aiki, yana Tijjaniya yana Ƙadiriya, isa mun ishi an gane. To da wayannan a ɗariƙan nan sun fita a juma'a, ya kamata mu ji kun ce kakan ku shine gudu, shi ya kamata ya fara faɗa. Amma sai ku ce za ku karanta wannan. To idan ka gama karanta Jawahirul Ma'ani, ko sai ka ɗauko Walan Ma Balagatu, sai ka karanta. Tun da Shehu Usman ya ce walan ma balagtu 40 sana ce zaɓani Allah ila sab'i samawati. Dan Bojo ya ce bayan na cika shekara 40, Allah sai ya fizge ni zuwa saman bakwai, sai na ga manzon Allah, na ga Shehu Abdulkadir Jilani, na ga Abubakar, na ga Umar, na ga Usman, na ga Ali. Suka naɗa min rawani na ƙulhuwar lahu da alkyabba mai la ilaha illallah, suka ce ni ne sarkin waliyan zamani. In dan izala bai karanta wannan ba, dan Allah ya ja baki ya yi shiru, munafiki. Yanzu wannan a mazhaba da fatawa ta izala ba mai iraki kenan ko ba mai iraki ba ne? Ai sai ka fito da wannan ka faɗa. Amma sai muna kallon ku kawai kuna yin yadda ko gaba Tijjaniya sai ko ta dole muku ido. To saboda haka mu a nan tangaran muke, wato inda ka ga al'amudin nan yana tsaye, mun samu usufi. Wannan ɗariƙar ba da wasa muke ba, ba da gangan muke ba, ba sha'awa muka yi ba, yadda muka yi addini ce. Kuma ita wannan ɗariƙar ta zama kira ne da 'yan siyasa suke cewa tested and trusted. Ita wannan ɗariƙa an yi ta, tsofaffi sun mutu a kanta, mun ga su, mun ga ƙarshen su. Shi sa yanzu mu garanti ne da mu. Wani aboki yana ce zan kawo yaro na nan kaciyar sa wando a nan kurna ake ko ya Rijiyar Lemo. Sai ya kira rijiyar ya ce, haɓa a kan wata, ina yaba maka da hankalinka da tunaninka, za ka kai abin ka kaciyar sa wando, ka bari tukunna a yi ta, a yi aure, a haifa, sannan sai ka kai, amma ka a gaba da kanka. Allah sanin ko an gane karatu. Wato shi ne ya gama yadda da kaciyar sa wando, wata ƙil ba za a haihu ba dan an maka. Sai da haka ba a gwada ta ba. To sai da haka sai an gwada an gani, to sannan sai a yadda. To shi ita Tijjaniya ai mun gwada mun gani ko mun yadda. To kai kuma ba kai da kake ta ibadar abubuwa ne kawai, abubuwan da tsohon shugaba ke cewa negative work. Me negative work? Shine kai wa'azi da za a ce ka rushe Tijjaniya, kamar fitila ce ka ce uff, ka tushe ta, ka isa kana yi, na san kana yi.
Shi sa wata ran muna hinda, sai aka ce za a yi zikirin gidan sarki, sai aka ce ni ne chairman na security. Sai muka rubuta takarda zuwa wannan yan hizba. Malam Rabo yana deputy commander, sai ce ai duk yan hizba da zama gari yan izala ne. In ce ni ina ruwa ma, ai ma'aikatan gwamnati ne, ba ni su ba. Da na kawo su na danna su a ciki, su daga ana zikiri, wasu kuma na sa su a waje aka harka zikiri, ana harrakawa sosai. Can sai Rabo ya kira ya ce ka cuci yara na. Ya ce ka san da suke faɗa na ce wannan za su gani ba za ma su ci da zakiran ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya ce to suna kuma sai wani abin sunna ne ke gane sun gani. Kuma ya leƙa gidan sarkin ne ya gama lala. Ya ce to ina ana karɓar sunnar nan kuwa ya za mu cimma kanmu. Wato gaba ɗaya suka dawo daga Hindu ne muka samu rauni. Ɗayan gane ashe da su komai ba. To kan mu ce har za ka ce wani idan Abba Gida Gida ya hukunta Turayen ko ba za ku zaɓe shi ba? To ko nawa ne? Ya ake organization din, ya ake zama gindin akwatin, ko wace ce ma siyasa? Yanzu kai kana ganin za ka jiya siyasar kan? Ai idan kuka fito da wannan ma wanda yake dan APC ne, ai sai ga kamar kun ma ci abin ya ci zaɓe. Ha, to duk lokacin da ya hukunta kula ɗin a ya kafi jama'a. Ko ba haka ba ne? Eh? Ai an kwasa, jirgi sai ya tashi. To kaga sun ba da satar amsa. Ko? To saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya wuce mana gaba, za mu gayyaci Dr. Ali Tamasi domin ya ɗan ce wani abu daga shi, kuma shi kenan sai a kira sallah, sai kuma mai sallah, sai a sallami jama'a saboda marasa abin hawan kan, saboda dan sahu kare kure.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Gaskiya da so samu ne daga karatun Dr. Umar Kani da sai a sarraha a yi addu'a a tashi. To amma tun da akwai protocol na taro, kila an ce wani da wani da wani za su yi magana, wataƙila babu daɗi a ce sun zo ba su ce komai ba. Amma dai kamar baitin nan ne wanda Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyas yake cewa: "Fama taraka al-Busiri qawlan liqa'ilin wa qabul wa hassanul madihi takallam." Duk wani abin da ya kamata a fara akan wannan ƙabiyar a ilmance, Dr. Umar Kani ya faɗe shi. Kuma fata na, na ga ana ta recording ɗin wannan bayanan, a ƙunshe wannan lajinar ta ɗauki iya karatun da Dr. Umar Kani ya yi mana, a je a kai wa mai girma sakataren gwamnatin jihar Kano, a je a kai wa kwamitin shura na jihar Kano, a kuma ƙudundune shi a kai wa ƙungiyar Izala, ko kuma tun da na yanzu na ji mai gabatarwa ya ce ba duk 'yan Izala ba ne suka yi wannan kwamitin wanda suka yi wannan abun, a je a kai musu karatun nan su saurara. Idan dai mutum gaskiya ya fuskanta, idan mutum Allah da manzo Allah ya fuskanta, wannan karatun ya warware komai ilmiyan akan wannan ƙadiyya. Abu na biyu da nake so na ce shine, muna kira ga gwamnatoci a matakai daban-daban su yi duba na tsanaki ga wannan tafiyar. Mu alhamdulillahi sufaye duk duniya an shaide mu ba masu tashin hankali ba ne, ba a Najeriya ba, ba Afirka ba. Majalisar Ɗinkin Duniya da kanta ta yarda cewa sufaye ba fitinannu ba ne, domin a ƙasashen duniya kaf inda ake fitina da sunan addini, ba inda
Da sunan sufanci ake yin sa. Duk inda ake fitina da addini, da sunan Ahlus Sunna ake yin sa. Abin da yake faruwa na ƙungiyar Alƙa'ida, da abin da yake faruwa na ƙungiyar Taliban, da ƙungiyar Shabab, da ƙungiyar Ansarul Din, Ansarul Islam, da duk waɗannan ƙungiyoyi suna nasabta kansu ne ga Ahlus Sunna, Ahlus Sunna kamar da suke faɗa. To ya kamata a nan Najeriya, gwamnatin Najeriya ta ga illar da aka kawo na rashin zaman lafiya da tashin hankali, wanda tun da aka fara shi sama da shekara 12 ba san adadin rayukan da aka rasa dalilin wannan kiraye-kiraye ba. To ya kamata gwamnatoci su tsaya su yi bincike mai kyau na tsanaki, su yi amfani da reports na jami'an tsaro, musamman na farin kaya, akan waɗannan ƙungiyoyin domin su magance su. Domin wallahi idan ba a magance waɗannan ƙungiyoyi ba, kiraye-kirayen su baya nuni ko baya kira zuwa ga zaman lafiya, yana kira ne zuwa ga tashin hankali. Mun ga abin da ya faru a Borno, ko mun san genesis ɗin abin, mun san asalin abin, mun san waɗanda suka koyar da abin, mun san ko almajiran su wane ne. Wannan ko ba abu ba ne wanda ya ɓuya ga kowa da kowa. Kira na biyu shine ga 'yan siyasa waɗanda suke so su yi amfani da siyasa a cikin wannan lamarin. Muna yi musu nasiha ta farko, su ji tsoron Allah. Haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin a yi siyasa da shi. A matsayin ku na musulmi, wannan ina faɗa a ko'ina, ba rigima ba ce tsakanin ɗariƙa da Izala, rigima ce tsakanin masoya kuma waɗanda suka san girman Annabi sallallahu alaihi wasallama da wanda ba san girman sa ba. Mutanen nan muna zaune a ƙasar nan lafiya lau, ba a musulmi bai san ya kalli ɗan uwansa musulmi ya ce masa kafiri, ko ya ce masa mushriki, ko ya ce masa ɗan bid'a ba, sai daga 1979. Amma da muna zaune lafiya, musulmi musulmi ne. Sai daga bayan wannan lokacin musulmi zai kalli ɗan uwansa da suke jam'i guda, suke sallah, ya ce masa kafiri. Suke hawa jirgi guda su tafi Saudiya, su yi aikin haji, su yi ɗawafi guda, su yi ziyara guda, su yi komai guda, sannan a dawo Najeriya ya kalle shi ya ce masa kafiri, ko ya ce masa mushriki, ko ya ce masa ɗan bid'a. Kuma yana ƙoƙarin sai ya tabbatar da wannan a ilmance. Duk ba mu san wannan ba kamun 1979. To saboda haka waɗanda suke so su siyasantar da wannan lamari su sani ba rigima ba ce tsakanin ɗariƙa da Izala, rigima ce tsakanin waɗanda suka san girman Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗanda ba su san girmansa ba, ko kuma waɗanda suke ƙoƙari kullum sai sun tozarta shi. Muna zaune lafiya a ƙasar nan. Wannan da irin wannan tunanin, wannan koyarwar, suka fito suka danganta mahaifin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tsarkaka, wanda su suka fi kowane mahaifi tsarki, suka kai su wuta. Wannan da ce irin wanda wannan mutumin ya a yanzu. Suka dubi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka danganta wasu abubuwa marasa kyau, suke insisting saboda tsabar halaka. Akwai malamin da sai da ya rubutu wai ya tabbatar cewa iyaye mafiya tsarki a duniya wai suna wuta. Har littafi ya rubuta a wannan. Ba yadda za a yi da kowane irin tawili ka ce waɗannan mutanen masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi gaba sun yamma. Muna zaune waɗannan mutane suka danganta wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama siffofi marasa kyau, suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa iyazu billahi ala lisani, yana yin fitsari a tsaye, wa iyazu billahi. Kuma suka dage su sun tabbatar da wannan. Muna zaune waɗannan mutanen da irin da a wasu suka danganta wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ƙazanta ta ƙwarƙwata, aka yi ta ihu akan wannan abin. Sannan waɗansu mutane waɗanda ba mutanen arziki ba ne suka dage sai sun samo sanadi ko sai sun samo wani nasi da zai tabbatar da wannan kiraye-kirayen nasu. Muna nan sai ga waɗannan gunduma gunduman laifuka guda biyu wanda babu yadda za a yi mu ɗauke ido a kansu, because barin wannan abin ya ci gaba ko ɗauke ido akan wannan, to buɗe ƙofa ce ko kuma barin ƙofa ce a buɗe da za a ci gaba da yi. Yanzu an kawo gaci da lalle lalle sai an ja layi. Kiran a nan da 'yan siyasa shine, wallahi su yi haƙuri. Duk wanda ya shigo wannan layin, wallahi siyasa ta ƙare. Za mu bi duk hanyar da za mu sai mun kai shi ƙasa. Muna gaya muku, A duniya kaf da lahira ba mu da kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ina sake jaddadawa, ba rigima ce ta Izala da ɗariƙa ba, rigima ce ta duk wanda yake bin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ransa. Duk wanda yake bin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da girma a ransa. Wannan rigima ce tsakaninsu da waɗannan mutanen. Mutanen nan, ko kaki ko kaso, ba ka da wani uzuri da za ka yi musu cewa ba makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Sun taɓa martabarsa, sun taɓa martabar iyayensa, sun taɓa martabar waɗanda suka san martabarsa. Kai, wanda ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su bashi ba sai da suka ce maraki ne. Despite duk ilimin da mutumin nan yake da shi, duk duniya ta shaidi cewa Imamul Busiri mutum ne mai ilimi wanda ya kira zuwa ga Allah, amma saboda kiyayyarsu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan shi ya yi ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka danganta masa wannan mummunar ɗabi'a. Wallahi duk ɗan siyasan da ya shigo cikin wannan komar, domin tafiya tana nan nan gaba, muna kyautatawa wannan kwamitin na shura zaton cewa zai yi abin da ya dace. Muna kyautatawa gwamnatin jihar Kano za ta yi abin da ya dace. Muna kyautatawa ɓangaren shari'a zai kamanta abin da ya dace. Inda dambarwar take, a zo a yi hukunci, a ba da umarnin cewa a yi kamu, wasu su ba da umarni daga sama cewa kar a kama. Za mu bincika duk wanda ya ba da umarnin kar a kamu, wallahi sai mun kai shi ƙasa. Idan because muna da hanyoyin kaiwa ƙasa guda biyu: muna da na zahiri, ko muna faɗar sa a ko'ina. Alhamdulillah, la fahar, muna da yawa. Kuma siyasar mu ita ce bi da so da ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce a gaba. Ko iyayenmu ne suka tsaya a wata fati ko suka tsaya a wani matsayi da za su goyi bayan abin nan, wallahi sai mun kai su ƙasa. Wannan ita ce siyasar mu ta zahiri. Siyasar mu ta wannan wai shine wanda za yi wa mutum imhali, mu saurara masa har ma a kai lokacin zaɓe kenan. Amma idan muka ga abin nasa ya ci tura, soyayya ta fito fili, an hana 'yan sanda su yi kame, an hana DSS su yi kame, an hana a kai gidan maza saboda a ƙarƙashin gwamnatin tarayya suke, an je an nemo court order kar a yi wannan, to za mu ɗauki carbunan mu. Wallahi za mu kai mutum ƙasa da carbi da ransa, wallahi za mu sauke shi. Yana ji yana gani, wallahi za mu sauke shi. Akan wannan ƙabiyar za mu yi duk abin da za mu yi sai mun kare martabar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Babu ruwan da sunan kowace jam'iyya, kowace jam'iyya babu ruwan da ita. Wane ne ya goyi bayan a jalayi? Ranar Alhamis da ta gabata, yau kwana 6 kenan daidai, hukumar tsaro ta farin kaya ta gayyace mu. Alhamdulillah, ina daga cikin wanda muka wakilci ɗariƙar Tijjaniya. An gayyaci ɗan Izala, mai girma DSS ya zauna da mu akan ƙabiyoyi da suka faru guda biyu. Mun faɗi matsaya ta ɗariƙar Tijjaniya, saboda ita ce majalisar shura, ina magana ɗariƙar Tijjaniya. Matsayar ita ce duk wanda ya saba wa shari'a a hukunta shi, ko a cikin mu yake. Mun yi sacrificing ɗinsa, kowane ne, kuma mun faɗa. Ai abin nan da liman yake cewa tested and trusted, ko ai an mun gani, mu ne daga cikin mu mutum ya keta alfarmar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Halifan Tijjaniya na lokacin, shugaban majalisar shura, hadimin Qur'ani, marigayi Sheikh Ishaqa Rabiu, ya siyi mota sabuwa dal, ya ba da maƙudan kuɗi, ya ɗauki nauyin waɗanda za su tashi daga Kano su je har Nasarawa State su kamo wannan zindiƙin da ya yi su adabi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kuma aka kamo shi, aka kawo shi Kano, aka yi masa hukunci, kuma aka je aka kulle shi, har yanzu yana gidan yari. Mun yi kowanne wani yaro daga cikin mawaƙa ya nuna na ladabi, muka goyi baya, muka yi rubdugu, sai da aka kamo shi aka hukunta shi. Ɗaya daga cikinmu, Malam Abdul Jabbar, daga cikin mu yake, sufi ne, kuma idan ma kana so ka yi muƙarana ne, za ka iya cewa ya fi wanda ake wannan magana a kansa komai a rayuwa. Amma muka taru da mu Tijjanawa da ƴan uwansa Ƙadirawa na jikinsa wanda suke uba ɗaya, suke zawiya ɗaya, muka dage sai da aka hukunta shi. Duk me yasa dan naku yazo ba za ku bari a hukunta shi ba? Alaysa minkum rajulun rashid? Lokacin da na ga Videos ɗin malamai wanda suke kiransu kansu malamai su je wannan gurin sakataren gwamnatin jiha da kuma bidiyon da suka yi a baya, abin ya bani mamaki, abin ya bani mamaki. Na ce yanzu babu wani mutum ƙwaya ɗaya, yanzu kun fifita ɗan uwanku akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ina kulin kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwan har zuwa ƙarshe, duk ina take? Amma ku fifita da abu ya fito ƙuru-ƙuru. Ba fa magana ake ta inganci ko rashin ingancin hadisi ba, a'a, magana ake yi ta kalmar da ka faɗa munanta wacce da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kuma idan mutum ya isa daga cikin su, wani ya zo nan gurin ya sake maimaita wannan kalma ya ce kuma a kanta yake. Yaya abin da ya fito fili a zahiri, jahili ma ya san abin nan ba daidai ba ne, amma ku zo ku kare ɗan uwanku? Ai ya kamata ku taimake shi. Unsur akhaka zaliman aw mazluma. Kamar yadda mu Tijjana muka gaya wa ɗan uwanmu gaskiya, muka kuma dage aka hukunta su akan Annabi. Ƙadirawa suka biya wa kansu gaskiya, suka dage aka hukunta ɗan uwansu akan Annabi. Muna kira ga 'yan Izala a samu dattawa a cikinsu su fito su yi declaring cewa abin nan da aka yi ba daidai ne, kuma su mara baya a hukunta. Wannan shi ne zai ƙarfafa wa gwamnati gwiwa a ja layi a kai. ‘Yan uwa, ku je ku sabunta ƙuri'o'inku na zaɓe. Muna gaya wa 'yan siyasa, ‘yan uwa, ku je ku sabunta ƙuri'o'inku na zaɓe. Ku gaya wa matan ku su je su yi rijista. ‘Ya'yanku waɗanda suka kai su je su yi rajista, wanda tasa ta ɓace ya je ya sake, wanda ta lalace ya je ya gyara. Wallahi, wallahi, duk wanda ya goyi bayan wannan abu akan a ci gaba da muzantawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wallahi sai mun kayar da shi, tun daga kan kansila har shugaban kasa. Wannan shine sako na ƙarshe. Allah ya mana maganin wannan musiba. Allah ya kiyaye mu sharrin su. Allah kar ka kama mu da abin da wawaye cikin mu suka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A laifin daɗi ƙarewa. Yanzu za mu kira wato Malam Shehu Tasu Ishaq domin ya zo ya gabatar da jawabin godiya. Wani ne ya tambaya wai ana yafewa, ka ce idan da ya tuba sai a yafe, to ana yafe hakkin ma'aiki ne? To amma dai ta lacca ta gaba.
Alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba da lafiya da isasshen lokaci aka gabatar da wannan zama, kuma muna keɓantar godiya ga wato jagoran wannan zawiya kuma shugaban wannan halara, Khalifa Shehu Tijjani Sheikh Muhammad Da Almajiri, da dukkan jagororin wannan masallaci da aka wato ba da wannan lokaci don wannan hidima. Haka nan baƙi sun zo daga wurare daban-daban, shehunnai da halifofi, ina ganin su a nan daki-daki. Akwai liman Malam Bashir Sheikh Abdulrahman, akwai Malam Muktar Alhafizi, ga sakataren PRO na Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya, ga Dr. Ɗahiru Lawan, ga Halifa Malam Ali Zakiru, ga babban daraktan makarantun Najatul Abab Malam Ibrahim Abdulaziz, da sauran dukkan mahalarta. Muna kowa godiya, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana irin wannan zama wanda daɗinsa baya ƙarewa. Babu shakka duk sanda ka ga matasa sun tsaya, to sai da wasu dattawa a bayansu. Wannan shine abin da ya faru a lokacin Badar. Matasa suke kuma jesowa cewa su suka yi abin da ya gudana. Dattawa suka ce baccin mu to da ba ku tsaya ba. Alhamdulillah, ga irin su a Malam Usman, su Malam Ibrahim, irin su shugaban kwamitin wannan masallaci Malam Mahi, wanda duk da dafawa su yi wannan taro ya gudana. Babu shakka a tsokacin da zan yi, mun faɗi lacca ana ta faɗin yaushe ne yaushe ne, to a PRO ya faɗi lokacinta. Dama wasu maganganu ne guda biyu ake yi. Wasu suke cewa Aka hukunta malamin su za su shigo daga garinsu su rikita Kano, muka ce to shege kafasa. Wasu kuma suke cewa idan aka hukunta malamin su za su kada gwamnatin nan ma, muka ce shege kafasa. Ai an yi irin wannan 2015, an san da suka tsaya nan muka tsaya nan, ya aka yi? To saboda haka in Allah ya yarda wannan tarurruka ba za mu taƙaita da su ba, domin su ne yanzu abincikan ruhunan. In Allah ya yarda ranar Juma'a akwai masallaci na Sayyidi Ali Sheikh Usman Bashir wanda ke ɗan kaba. In Allah ya yarda a wannan rana a nan za a gabatar da irin wannan muhabara. Takenta guda ɗaya ne: annabi auladul mu'minin. Ko ne kake aka ce ga harkar manzo Allah, za ka bar wannan abu ka zo kai wannan harka ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna ta mana, Allah ya saka wa kowa da alheri, kuma sai mun haɗu a waccan muhabara ta gaba. Kullu amin wa antum bi khair, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.